Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba bi ihsanihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa. Bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. A yau Alhamis 15 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 2025 miladiya. Allah madaukakin sarki ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci namu mai albarka, Rashad Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Triumph a nan Fage cikin jihar Kano. A wannan karatu namu na Sharhul Usul Thalatha, littafin Al-Usul Thalatha wanda Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa, sannan Muhammad Al-Hassan Al-Misri ya mishi sharhi. Wannan kuma darasi namu shine darasi na 188. Muna cikin al-aslu thalis, asali na uku daga cikin asalai guda uku da malam ya wallafa littafinsa a kai, shine ma'arifatu sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sanin shugabanmu manzanmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ban manta ba, yau za mu tashi a tsakiyar shafi na 527 ga masu irin bugona, inda muke bayani akan bai'atul aqba. Mun zo wajen albai'atul aqbatu thaniya, cappa da mutanen Madina suka wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna karanta hadisin da Ma'ad ibn Ka'ab ya rawaito daga ɗan uwansa, daga Ka'ab bin Malik, wanda yake ba da labari yadda suka zo a karo na biyu kenan suka yi caffa, second pledge, da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun zo inda bayan an gaba caffar, shedan yayi kururuwa ya tona asirin abin da ake yi. To wannan ya bayu akan cewa dole ya zamto manzala sallallahu alaihi wasallam ya ɗage zaman, shine ya ce irfa'u ila rihalikum, kowa ya tafi tunda abu ya riga ya bayyana. Mutanen Makka har sun ji kururuwar shedan da ya musu cewa ga manzo sallallahu alaihi wasallam da wanda suka musulunta suna yin bai'a, suna yin caffa akan yaƙar ku. Shi yasa wasu ma suke kiran albai'atu thaniya ɗin nan albai'atul har, caffa da aka yi domin yaƙi, saboda a ciki an ambata cewa za su kare manzo sallallahu alaihi wasallam da jininsu da iyalansu, sannan duk wanda ya zo taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam ba za su bari ba. To wannan kamar duk wanda ya zo ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su shiga yaƙi da shi. Shi yasa ake kiranta albai'atul har. To bayan an watse shine Ka'ab bin Malik ya ce faraja'ana, sai muka dawo, fanimna hatta asbahana, muka yi bacci har sadda muka wayi gari. Wato lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya tafi, shikenan yanda suka zo biyu biyu, uku uku, ɗai ɗai, a watse daban-daban, Haka suka ƙara tafiya daban-daban, wannan yayi nan, wannan yayi nan, duk suka silale suka je suka shiga ɗakunan suka kwanta bacci. Wanda mutanen Madina kafirai wanda suke hema guda ɗaya, su ba su san fitarsu ba ko ba su san dawowarsu ba. Su suna nan suna baccin su kawai, su abin da suka riya suna tare da su, tare da su suka kwana, sai aka wayi gari. Falamma asbahana, yayin da muka wayi gari, gadat alaina jillatu Quraish, da jijjifi da safe sai manya-manyan Quraishawa suka zo rumfanmu, tunda sun ji wannan magana kuma suka zo suka iske babu kowa a wajen. To amma duk da haka tunda sun can mutanen Madina ne, to shine sai Qurayshawa suka wakilta mutane suka zo rumfar da safe domin su tabbatar da labarin nan da suka ji, shin shine ko ba shine ba, domin su ji labarin da suka ji. Hatta ja'una fi manazilina, hasar da muka dawo a gidaddajinmu, wato suka riga suka dawo gidansu suka kwanta. Faƙalu, sai suka ce, bayan da suka dawo wajen masaukin mutanen Lansarawa, faƙalu sai suka ce, ya ma'ashar al-Khazraj, ya ku taron al-Khazraj, ya ku taron Lansarawa mutanen Madina, innahu qad balagana annakum qad ji'tum ila sahibina, labari ya same mu cewa kun zo wajen mutumin mu, wato manzo sallallahu alaihi wasallam. Haza wannan tastakhrijunahu min baina azhurina, za ku fitar da shi daga garinmu, wa tubayi'unahu ala harbina, kuma kun yi mubaya'a akan za ku yaƙe mu. Haka suka zo suka faɗawa mutanen Madina, suka ce wallahi mun rantse da Allah, innahu ma min al-arabi ahadun abghada ilaina an tanshaba harbu bainana wa bainahu minkum. Yace wallahi a cikin Larabawa gabaki ɗaya ba wanda zai bakanta mana rai yaƙi mu yaƙi tsakaninmu da shi fiye da ku. Mutanen Makka suna so su nuna ko da za su yaƙi da kowace ƙabila, amma babban abin da zai bakanta musu rai wanda za su fi jin zafinsa yau a ce da mutanen Madina suke yaƙi. Saboda me? Saboda mutanen Madina hanyar su ce ta kasuwanci. Wa mutanen Madina tun suna zuwa Madina, Makka su yi sayayya, mutanen Makka da yawa suna zuwa Madina su yi aure, su yi kasuwanci. Shi yasa har suka san su Abbas bin Abdul Muttalib, abbaban manzo sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Abdul Muttalib ya je ya auro yan garin, har ya zauna a can. Wato akwai auratayya a tsakaninsu, akwai kasuwanci a tsakaninsu, akwai zaman amana a tsakaninsu, kuma hanyar su ne ta wucewa garin da suke zuwa yaƙi, kusa da su suke zuwa kasuwanci. Wato akwai maslahohi da yawa da suke haɗe da mutanen Madina. Shi yasa suke tabbatarwa da mutanen Madina ba wata ƙabila da za mu shiga yaƙi da su abin ya fi baƙanta mana rai fiye da ku. Amma ku kuma ga yanda kuka yi, kun je kun yi caffa, kun yi mubaya'a cewa za ku yaƙe mu. Ƙala ya ce, Ka'ab ya ce, fan ba'atha min hunalika min mushriki qaumina. Dandanan sai mushrikan mutanenmu su Abdullahi bin Saba da yawa daga cikin mutanenmu su Abdullahi bin Ubay sai gabaki ɗaya suka tashi da sauri. Yahlifuna lahum billah, suna rantse musu da Allah, ma kana min hadha shay'un, ba abin da ba wannan magana babu ita, wa ma alimnahu, ko ba mu san da ita ba. Ta wata ruwaya Abdullahi bin Ubay yana cewa to ai mu ne manya-manyan mutanen Madina, ko ba yanda za a yi mutanen Madina su kulla wani al'amari ba tare da mu ba, ko ba yanda za a kulla za a yaƙe ku ba mu sani ba, to suwa za su yaƙe? Da ku kwantar da hankalinku, wannan magana ƙarya ce, jice-jice ce, mun rantse muku da Allah babu wannan magana.
Su kuma mutanen musulmi sun san akwai ta kuma sun yi shiru, ba su ce komai ba. Wa qad sadaqu lam ya'lamu ma kana minna, kuma suka gasgata abin da manyan Madinan nan wa'annan suka tashi mushrikai suka yi rantsuwa akai suka tabbatar musu, inda sun san ba za su musu ƙarya ba, kuma ba su yi ƙarya ba saboda su ba su san da maganar ba. Sun kwanta bacci, sun tashi, ba wanda ya ji labari. Wannan shine matuƙar amfanin sirriya a abu. In ka akwai marhala daga cikin marhaloli da in kana cikinta yana buƙatar taka tsantsan da bi a hankali. To ga natijarsa. Qala Ka'ab bin Malik ya ce fa ba'duna yanzuru ila ba'd. Shashin mu yana kallon shashi. Wato mu mun san abin da ya faru, da haka muke kallon junanmu. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Mu dai mun yi shiru ba mu yi magana ba, ba a tambaye mu ba, ba mu ce i ba, mu ce a'a ba, mun yi shiru dai. Wa qamal qaumu, mutane suka tashi, wato Qurayshawa sai suka tashi. To kuma ana ta magana, to su musulmi sai suka ji tunanin kai kan wata magana ta ɗauko, ko ɗaya daga cikin manyan Qurayshawa ɗin nan mutanen Madina, Sa'ad ibn Ubada, wanda da shi aka je kuma a ranar ya musulunta, kuma yana daga cikin manya-manya. To sai musulmi suka yi niyyar to ya kamata ma a fita daga maganar bai'a a koma wata magana. Wannan wani tactics ne ma na magana, a jan a fita kawai daga wannan maudu'in ma kan ma a ƙara tattauna shi. To Ka'ab bin Malik ya ce da sai ga sun tashi, wa fihim al-Harith bin Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi. A cikin su akwai ɗaya daga cikin manya-manyan Qurayshawa a wannan lokacin mai suna Haris ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi. Yana daga cikin manya-manyan Qurayshawa da shi aka zo a tabbatar da labarin, kuma ɗan uwan Abu Jahal ne, kuma ɗan baffan Khalid bin Walid ne. Ya musulunta a Fathu Makka shekara ta 8 bayan hijira, kuma ya kyautata musuluncinsa. Har ma yana daga cikin abubuwan da ya yi na Haris bin Hisham ɗin nan, yana ganin bayan ya musulunta, tunda ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhud, duk diddul musulmin, yana yaƙar musulmi, ya kashe kuɗi, ya yi yaƙi. To shine bayan ya musulunta yake cewa duk wani waje da duk wani waje da ya taka da duk wani kuɗi da ya kashe domin yaƙar addinin Allah, to kuma sai ya kashe wannan kuɗin, sai ya taka wannan kuɗin inda ya je domin kuma kare addinin Allah. Inda ya kashe kuɗinsa ya yi yaƙi, to daga wannan lokacin kuwa ya ci gaba da yaƙi. Farkon yaƙi da ya fara halatta, tunda yaƙin da aka yi mubasharatan bayan fatahu Makka shine yaƙin Hunain. To ya halarci yaƙin Hunain, wanda daga cikin suna yana cikin almu'allafat qulubuhum, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba su raƙuma da yawa wanda yafi na kowa saboda girman su da matsayin su, kuma ga su sun musulunta domin su samu ƙarfin riƙe musulunci, kuma haka yayi. Haka daga nan duk wani yaƙi da aka yi har bayan manzo sallallahu alaihi wasallam yana nan. Don haka a wancan a yaƙin Rum a nan ya mutu wajen yaƙi. To kaga wannan yake nuna ma idan mutum ya yi taɓargaza a rayuwarsa, ya kashe kuɗi a aikin banza, to in ya fahimci addini to sai ɗau alƙawari, to bari in taimaka irin wannan kuɗin da na kashe ko sama da shi, bari in zo in kashe shi a addini. Da kana jahiliyar ka ba abin da ka sani sai zuwa gidan club, sai stadium, sai hawa mota, bin kallon ƙwallo, sai kashe kuɗi, sai menene, sai bin mata, sai shan giya, sai duk taɓargaza, sai zuba maroƙa kuɗi. To yanzu kuma sai ka zo ka shiryu, to sai ka yi tunanin to waɗannan kuɗaɗen ko bari in zo in kashe su a musulunci. Ya tabbatar da cewa abinda na amsa na bar waccan kuma na canza su da abin da yake mafi kyawu na addini. To shi wannan Haris bin Hisham bin al-Mughira al-Makhzumi abin da yake nan. To da ya tashi Wa alaihi na'alani jadidani, kuma yana tsaure da wasu takalmi biyu masu kyau. Qala, sai Ka'ab bin Malik ya ce, fa qultu kalimatan ka anni uridu an ushrika alqauma biha fi ma qalu. Sai na faɗi wata kalma saboda so nike jama'a duk a shiga wannan maganar da nake so in ce. A tashi daga wannan maudu'in na an zo an yi mitin ko bai'a, a koma wani maudu'i daban, a koma wata magana daban. Ma tastati'u ya Aba Jabir wa anta sayyidun min sadatina an tattakhidha na alaini mithla na alai hadha alfata min Quraish. Yace yanzu kai Abu Jabir, baban Jabir, kai ne shugabanmu daga cikin manya-manyan shugabanninmu, amma ba za ka iya sa irin wannan takalmi mai kyau irin na wancan yaron matashin daga cikin Qurayshawa. Kai ma ya kamata a ce ka rinka kwalliya. Ka duba wannan wanda ya zo daga cikin Qurayshawa, gashi nan da takalmin shi gwanin sha'awa, kyakkyawan takalmi mai kyau. Yayi kamar raɗa yake wa Abu Jabir, baban Jabir ɗan Abdullahi, kamar raɗa yake mar, shi kuma ya san me yake, ya san su Quraysha suna jin maganar da yake ji. To fa sami ala Harithu, sai shi Harith ɗin da ake magana akan takalminsa sai ya ji, fa khala'ahuma thumma rama bihima ilayya, sannan ya ɗauki ya cire takalmin ya jeho mun ya ce ba shi ya sa. Fa qala wallahi latan alunnaha, ya ce na rantse da Allah sai ya sa wannan takalmin. Qala yaqulu Abu Jabir, sai Abu ya ce ahfazta wallahi alfata, ka kiyaye, ka ɗauki, ka riƙe kayanka, fardun alaihi na alaihi, mayar mishi da takalminsa. Qala fa qultu wallahi la arudduhuma, ya ce wallahi ba zan mayar da su ba. Fa'alun wallahi salihun, wallahi la in sadaqa al-fa'alu la aslubannahu. Sai ce wallahi wannan kyakkyawan fata na yi, kuma in har wannan kyakkyawan fatan yayi magana, na san dai gabaki ɗaya na riga na kautar da maudu'in, an tafi wani abu. Kuma daga nan aka bar maudu'in bai'a, aka bar maudu'in wani abu, kawai aka ci gaba da tattauna akan wannan maudu'in. Almuhim dai an ya ɗauke su. Shi ma wannan me yasa ake kawo shi? Don mu san cewa tactics ɗin da ake bi na abubuwa, in kana so a daina magana to za ka shigo da wata magana. Kuma yanzu shi ake ta yi, in wannan magana ita ake ta yi. In ana so ba a so, ana so a kautar da hankalinku, ana shirya wani makirci, sai a sako muku wani maudu'i ku ta tattauna a kan shi, kuma makirai su ta shirya makirci. In ana so a yi wani labari sai a shigo muku da wani. Wannan tactics ɗin kuma har yau 'yan siyasa da masu mulki da abubuwa da mutane duk haka suke tafiya a kai. In yanzu akwai wani abu, wani ya yi wani laifi ko mutane za su kula me zai, to sai a shigo da wani labarin wanda zai ɗau hankali, sai a zubar da wancan sai a koma wannan. To daman abin da ake son nasara a yi nasara, ku daina tattauna akan wancan abin mai haɗari. Shi yasa lokacin da in kana da wani maudu'i mai mahimmanci kana tattauna shi ana yin shi, in aka shigo da wani to ku bari, sai mutane masu hankali su ce ku bari mu gama da wancan, sai su dawo kan dai maganar da suke so wanda tafi mahimmanci. Ko duniya haka ake, wasu yaƙunan da ake yi a duniya duk dan a ɗauke hankalin mutane ne. Wasu abubuwan da ake duk dan a ɗauke hankalin mutane ne su koma wani abu daban. Tactics ne. Shi yasa ko shugabanci ko takarar shugaban ƙasa yanzu za ka yi ko takarar gwamna, sai ka je ka karanta irin waɗannan abubuwan a yahudance, a nasarance, a bokwance, sai ka zo an faɗa ma wani tactics za ka yi. Kai da kanka za ka zo ka zauna, ina da matsalar kaza a takarata, to amma me za ku fito min in samu samfati na al'umma? Kakka wannan maganar Trump ɗin na za a kawo yaƙi, kakka wataƙila ban sani ba, amma zai iya zama ma don a ɗauki hankalin Najeriya akan me gwamnati take a koma can. Zai iya zama haka. A zo kuma a koma tattauna kuma ka za a yi, za a kawo yaƙi, ina za a kawo, ya za a yi, ya za a yi, kuma wannan duk abubuwa matsalolin su kuma shugabanni su ta ci gaba da cin bashi na Turai, su ci gaba da abubuwan su, su ta abubuwan su, mu muna nan muna ta rigima a lokacin ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Duk irin wannan tactics din akwai shi. Duk.
Dole ɗan adam ya rinka tunanin cewa abubuwa da yawa za a iya haifan mishi a cikin gida ko a waje, a addininsa, ko a sako matsala ta addini ku ta rigima a kai, kuma a lokacin ana shirya muku abubuwan da wataƙila halaka ku ake so a yi ba ku sani ba. To duk irin wannan akwai shi a duniyar yanzu, kuma ana yi practically, shi ake ta yi. Kuma in ka kula da sa ido ka rinka tunani, to za ka ga cewa shi ake yi kullum, kuma da ya zo za ka ga ya bayyana a idonka in ka san wannan. Ko shugaba ne za ka ce to ina da matsala kaza, to ya za a yi? Kyale mu za a je a yi dirasan mutane, a yi study ɗinsu, a yi komai da komai, sai a zo a ce ga abin da za a yi, shikenan. Ba wani abu da ake yi a duniya wai haka nan kawai kara zube babu manufa. Sai a ɗauko ƙwaƙwalanku daga nan a kawo shi nan, su kuma suna can suna shirya me za su yi. In ana son wanda za ku so dole sai a ɗauko meye za a yi bincike, me kuke so, meye ba kwa so. In magana ne ma sai an faɗa ma wata magana ya kamata ka yi in ka je wajen taro kaza, wata magana ya kamata a saki 'yan jarida su rinƙa yi. To duk irin wannan. Almuhim dai bai'a ta riga ta tabbata, mutane Qurayshawa ba su gane ba. Bayan sun koma washe gari dai suka tabbatar an yi wannan abun, an yi kwana ɗaya, biyu, uku. Qurayshawa sun tabbatar dai bai'an nan an yi ta, kuma sun tabbatar da cewa mutanen nan da suka tambaya sani ne fa ba su yi ba, amma bai'an nan an yi. To suka tafi farautar mutanen Madina. To a lokacin kuma ga baki ɗaya mutanen Madina sun fita, sai dai Sa'ad ibn Ubada da Munzir ibn Amru su kaɗai suka kama, wanda suka yi saura a cikin Madina. Shi Amru bin Munzir ibn Amru shi ya gagare su, da suka zo kama shi aka fafata, suka rasa yanda za su yi da shi, suka sake shi tunda ya fi ƙarfinsu ya ƙi kamuwa. Amma Sa'ad bin Ubada, ɗaya daga cikin manya-manyan Khazraj, shi sun kama shi, sun ma ɗaure shi, sun ja shi a ƙasa, sun zo da shi Makka, sun fara dukansa, ana dukansa za a kashe shi. Hassan da Mut'im ibn Adi ya zo ya kawo mishi ɗauki cewa shi abokin shi ne na kasuwancinsa, in ya je Madina wajen shi yake zama. To shine ya zo ya ƙwace shi a hannun Qurayshawa, suka daina dukansa. Bayan ya ƙwace shi, sannan kuma ya sa shi hanyar Madina ya tafi, amma sun so su kashe shi. Kaga kenan da bai'an nan ta bayyana tun farko, to Allah kaɗai ya san yadda za a yi da mutanen nan da suka yi ta. To sai malam ya ce falamma tammat bai'atul aqbati thaniya, yayin da wannan bai'a dai ta biyu ta cika, wa kanat sirran ala kuffar Quraish, kuma ta zamanto an yi ta da farko sirri akan kafiran Qurayshawa. Amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana ma'ahu min almuslimina bil khuruj ila almadina arsala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmi cewa to kuma a fara hijira zuwa Madina, ai jama'at, a tafi ƙungiya ƙungiya ana tafiya. Wa hakaza akhadhu yatrukuna Makka zurafatin wa hadana, haka suka rinka barin Makka mutane da yawa haka a jama'a da kuma ɗaiɗaiku, haka a rinka tafiya. Hatta kadat Makkatu takhlu min almuslimina, asad da Makka ta zamanto babu musulmi ko ɗaya a ciki, yawanci duk an tafi. Kharaju gabaki ɗin sun fita, mustakhfina mutasallilin, wasu sun tafi a ɓoye, sun silale sun tafi. Wa taraku wara'ahumul watan wal mala wal mata, kuma dukkan su suka bar ƙasar da suka tashi a kai da dukiyoyinsu da kayansu. Domin ba za ka tashi ka sai ka ɗauki kayayyaki ba, tunda kusan silalewa za ka yi ka tafi, kuma ana tafiya ne a ɓoye, kamar za ka zagaya bayan dutse shikenan sai ka bi hanya.
Da haka babu magana ɗaukar kaya, babu magana sai da gidanka ko sai da rumfar kasuwarka ko wani kayan da za ka yi guzuri da su. Kawai almuhim ka kai kanka, kuma ga tafiya ce cikin sahara. Duk wannan yana nuna maka me? Jajircewar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiya. Yau daga Makka zuwa Madina a mota ma in ka taho ya kake jin tafiya? Wannan duwar wasu baƙaƙe da kake gani da sahara, wai bayan ma yanzu an gina, an yi kwalta, an yi garuruka, to a lokacin duk babu wannan garuruka. Aka suka rinka silalewa suna tafiya. Wa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, amma shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Makka domin sai an bashi izini zai fita. Annabi baya fita daga gari sai an mai wahayi. Annabi Yunus kaga da ya fita kafin a yi mai wahayi, a ce ya fita tsanani ya fita, kaga sai Allah ya kaddara ya jarrabe shi, ya zamanto jirgin ruwa zai kife, aka yi ƙuri'a har sau uku tana faɗa kansa, aka jefa shi cikin ruwan, kifi kuma ya haɗiye shi. To kaga shi annabi, annabin Allah baya fita sai da izini, sai kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce fita. Naka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ba da ashabihi, bayan sahabbansa sun yi ta tafiya, yantaziruna an yu'zana lahu fil hijra, yana jiran a yi mishi izini da ya hijira. Wa qad a'adda jihadahu yantaziru mata yu'maru bil khuruj, ya riga ya yi tanadin guzurinsa, kawai jira yake yaushe za a tafi. Wa adda Abubakar jihaza, shi ma sayyidina Abubakar ya shirya guzurinsa. Wa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakar nisfun nahar, yazo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, yazo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam da rana, fi sa'atin lam yakun ya'tihi fiha mutaqanni'an, a lokacin da bai saba zuwa ba. Domin a ruwayoyi, ruwayan na Aisha radiyallahu anha tace manzala sallallahu alaihi wasallam kusan kullun so biyu yake zuwa gidanmu, yazo da safe yazo da yamma, saboda abutarsa tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Zai zo da safe ya tattauna da sayyidina Abubakar, sannan kuma can bayan la'asar zai zo zai ƙara zuwa gidan sayyidina Abubakar. Kusan kullun ya zo wajen shi. Kuma sayyidina Abubakar a ruwayoyi kamar yadda za mu ji, shi ma ya shirya yin habash zai tafi, amma manzo Allah ne ya hana shi, ya ce kakka tafi. To sai da rana sai gashi ya zo gidan manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin kailula, lokacin da ba a ziyara, lokacin da kowa yake koma ya bacci. Mutaqanni'an, kuma ya rufe kansa, ba a ganin fuskarsa, ba a sanin wane ne. Faqala lahu, yace akhrij man indak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga gidan sayyidina Abubakar sai bi mace duk wanda yake wajenka cikin gida ka fitar da shi, wato kamar ya zo sirri, maganar da za a faɗa ba a so wani ya ji. Faqala inna ma hum ahlaka ya rasulullah, yace ai ahlinka ne ya manzo sallallahu alaihi wasallam, wato wayannan imma dai matarka Nana Aisha, sai Asma, sai matata, wannan duk ba za su bayyanar da sirri ba, ba wanda zai bayyanar da wani sirri. Don haka duk abin da ya zo da kai ka faɗa, waɗanda suke gidan amintattu ne. Faƙala inna Allah qad azina li fil khuruj, Allah ya mun izini in tafi. To kaga duk wannan fa da kake gani planning ne, tsari ne, wanda abun mamaki mu ne al'ummar mu har yanzu wai mu bamu da tsari. Mu ne kullum muke yin abu karazibi, amma ka duba addinin mu yanda yake karantar. Manzala sallallahu alaihi wasallam sadda yayi zaɓi lokacin da zai zo, annabin Allah ne da ake wawa. To duk gaskiyar ka kai ina ga manzo da ake wa wahayi, wanda mala'iku gabaki ɗaya suna tare da shi, Allah yana tare da shi, wanda ba wani mutum mai tsarkin zuciya da imani da tauhidi irinsa, ba a taɓa yi ba. Amma yake tsari yanda zai tafiyar da da'awarsa. Kai dan me ba za ka yi tsari ba? In ba ka yi tsari ba to da wa kake kwaikwayo? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsari lokacin ma da zai zo, ya zaɓi Bayan azahar lokacin kailula, kowa yana Makka a lokacin, in ka fito ba kowa. Ko yanzu ka je ƙasashen Larabawa a wannan lokacin zaka ga duk sun shige gida saboda zafin rana, ana zuwa a ɗan wani bacci sai la'asar a taso. Baicin kailula kaga sai ya zaɓi time ɗin da kafa ta ɗauke babu mutane. Sannan kuma a haka ma bayan ya zaɓi time ɗin bai taho haka ba, sai rufe kansa, ya lulluɓe kansa yadda ba za a gane shi gashi can ba. Sannan bayan haka da ya shiga gidan Sayyidina Abubakar, ya shiga ya zauna kuma sadda ya ce duk wanda an da wani bako a gidan ko wani wanda baka yarda da shi, fita da shi, ka ja shi ku fita, za mu yi wani magana. Amma mu harkar mu komai a mumbari, komai a wajen karatu, komai babu ba. Kuma duk kuri abin da ma muke faɗa a mumbari ƙarya ne da yawa, da wajen karatu ba ma aikatawa. Kamar malami ya hau wa'azi an tara mutane, wai kowa ya tanadi makami kuma ya tafi gida. Ko shi da baki ya faɗa aka yi kabbara. A cikin duk wanda suke wa'azin ɗin, wanda suka zo wa'azin, ba wanda zai iya zuwa ya sai ko da wuƙa ce mai kaifi. Shi ma haka bai zai sai komai, kawai dai ya faɗa ne a wa'azi an yi kabbara, ya yi caji ya tafi. Kuma sai a ɗau wannan ƙasar ɗin sai a je a kunna Amerika da Tura, to kun ji musulmi gashi sun ce kaza. Shikenan su kuma sai a sai manya-manyan bindigogi a basu. Haka muka yi tayi a ƙasar nan, muka yi ta wannan sakarci. Sai kawai malami ya kafe kabara, in wallahi sai mun yi jihadi, sai mun rata, ko ba abin da zai yi. Yana tafiya kawai koko da ƙosarsa zai je ya sha, ya ci wake da shinkafarsa, ba abin da zai iya yi. Ƙarya yake, ba abin da tunanin ma ya tanadi wasu mutane ya tsara musu ya za a yi bai daga wannan kalamul manabir ɗin, maganan mumbari da wa'azi, shi kenan ya gama ya je zauna. Su kuma wanda ba kai ba su je su ce to ga abin da suke, a ba su biliyoyin daloli su yi shiri. Haka muke ta wannan shirman a ƙasar nan. Tun ya zo ya caji, ya yi caji, a yi kabbara, kai ka ce ƙasar za ta tashi, amma ba abin da fa za mu iya. Daga nan gun an tafi ana dariya ma a tafi, kai wane yau ya caza mu, shi kenan ba abin da za a yi. Ta wannan haukan dan Allah yaushe za mu daina shi? Duk ba haka aka yi mana, aka yi tanadi. Mun san duk yanda kake kallon yawan ma'anan duk aikin banza ne, tunda ba mu ne da ƙarfin duniya ba. Duk wannan da shirmin da kake gani yawan mu, wai mun fi yawa a Kano, mun duk ma zai iya ma wani abu, ba mu ne a ƙarfin duniya ba. In Amerika ta zo, wane ne wane iya tinkara? Dama waɗanda za su tinkare Amerika wanda suka san Allah, suke da imani kaɗai, wanda ba su da wani abu. Ma yanzu mu ƙasar mu open place, da abin da suka ga dama. Lokacin da za su zo ma su ɗauki wanda za su ɗauka su tafi, ba wanda ma ya sani. Lokacin da suka kai wa harin Sudan hari a Masna Shifa, duk intelligent ɗin da duk Sudan ma ba su san me ake ba. Kawai dai an zo an yi bombing an tafi, sun ruɗe. Sadda suka fito suka ce mu muka kawo hari, ba san ta ina jirgin suka zo. Sadda suka ce daga ka'idar Kenya muka taso aka sani, sai sun faɗa ma ba abin da za ka iya ganewa. Dama abin da za ka gagare su, kana tare da Allah, ka riƙe Allah, kana yin abu da gaske, kana yin addinin da gaske, kana da kyakkyawan tamasuku dakhili. Da wannan ne za ku daɗe kuna bugawa. Amma ka duba tactics ɗin da suka a lokacin da suka rasa Amerika, suka rasa yadda za su yi su fasa Sudan. Duk yadda kake zaton Amerika sun bi duk wata hanya da sun bi. Sun turo CIA sun zo sun zagaya, sun turo mutane sun yanke Takunkumi, sun matsa musu kaza, duk abubuwan da ka sani da ake bi sun bi. Amma ta yaya suka samu nasara akan Sudan? Kawai ruɗu da suka ruɗi shugabannin Sudan, suka ce to mu za mu yarda da ku, za mu yafe muku gabaki ɗaya takunkuminku, da duk wani takunkumi da muka sa muku za mu cire, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma wannan masu addini ɗin da kuke tare da su sai kun rabu da su. Su kuma suka gani cewa to ai maslaha ce, maslaha ce watsaniya, dauliya, maslaha ce ta ƙasa gabaki ɗaya. Yanzu ya kamata mu sassauta wasu abubuwa. Ittihadul alami ɗin nan da muke kiya, duk ƙasar duniya ta zame mana ƙasar mu ce za ta zo, duk wani wanda ka sani a duniya za a kora akan addini ƙasar mu zai zo, muna kula da ƙasashen musulmi, muna kaza raunana, to duk a daina. Suka zo suka yi rabu a tsakaninsu, aka raba su, aka raba su rabi, wannan suka yi nan, wannan suka yi nan. To tun daga lokacin sai suka fara samun rauni. Kuma sai aka kawo musu wasu 'yan duniya, aka ce su zo su yi shugabanci. Ai kuna so a ƙara yadda da ku, sai kun daina magana shari'a, kun daina magana tatbiqin kaza, an daina magana kaza, an daina. Suka fara sassauta duk a wani mas'ala, duk a sunan maslaha. Da yawa daga cikin masu ikhlasi, masu yi dan Allah, ministoci wajen mutum 10 da gwamnoni suka bar gwamnati. 50% na mutanen da suka kafa abin, suka san abin, suka fita suka bari, su Muhammadu Amin da yawa, su Ali Hajj, su gabaki ɗaya, su Sanusi, su waye, duk suka bari. Sannan daga ƙarshe aka kawo waɗanda ma suka rage ɗin, su ma aka ce ai waɗannan in suna ciki ba su kamata ba dai, dole sai an ƙara buɗewa, an ƙara ragewa. Su ma suka tafi suka rarrage, suka fita wajen mutum 10, su ma ministoci suka sauka, wanda suka yi muzakkiratul ashara. To daga nan aka samu dama. Kada suna da hanyoyi daban-daban daban-daban. To waɗannan fa, waɗanda mutum zai ministan, wanda mutum zai yi minista shekara 10, amma lokacin da ya sainin ya bar minista ɗin bai da gidan da zai zauna. Na ga ministan da shekara 10 yana minista na agar, amma ranar da ya ce ya yi resigning saboda an kori ubangidansa, an ɓata da ubangidansa, ya yi signing, da ya fita daga gidan gwamnati, fita yi da akori kura da matarsa, yana yawo wane gida zai kama haya. Da kyar ya samu haya ya zauna. Haka gwamnoni da ministoci suka rinka neman haya. Wasu ma ƙauyukan suka mai da matansu da iyalansu gida, suka zo suka yi squatting a gidan abokansu. To masu fa irin wannan sadda aka ga bayansu, barantana mu wayannan mutane, wayannan da duk wanda aka ɗauko yayi gwamna ko yayi minista ko yayi darakta ko permanent secretary ko wani MD ko menene, file ɗaya zaka nuna mishi ya ce me kuke so a yi a yi. Saboda ɓarawo ne, jillunsu galibinsu su ma me waɗanda suke tsoron Allah suka zauna, wanda shugaban ƙasar da zai fito fa, ka duba Umar Bashir, fitowa ya faɗi duniya fa, ya ce account number sa ɗaya wanda yake albashi da ita a bankar Sudan, ya ce a bankul Khartoum, ya ce shine account ɗina. Duk wanda ya samu wani account ko a Sudan ko a ƙasar waje ba wannan ba, ina tabbatarwa da manajojin banki da wanda na ba su kuɗin da yake ciki. Ya ce gidana ɗaya wanda aka bani abin nan kuɗi bashi, ina soja kafin in zama shugaban ƙasa na saya, duk wani gida ba wannan gidan ba a Khartoum ko a garinmu ko a duniya ga baki ɗaya, duk wanda ya san shi na ba shi gidan. Ya ce in ban da wannan Cressida ɗin, Toyota Cressida ta gwamnati ga ta can a tsaye tana jira na, duk wanda ya san ina da wata mota ba wannan ba na ba shi.
Amma masu wannan taka tsantsan da gudun duniya da menene, amma da Turawa suka sa munafunci suka shiga cikin al'umma suka yi amfani da wasu sada suka wargaza ƙasar. Sai yanzu ake ta hira da su suna faɗa abubuwa. Ka ji hirar su Dr. Mustapha Ismail, ko kwanan nan ya yi hira wanda ya foreign affairs minister ɗinsu, da yanda aka biyo musu daki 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 suna faɗa, a shigo musu wannan, a shigo musu wannan, a shigo musu wannan, a shigo musu wannan. To ina kai wanda baka da tanadin imani ba, baka da tanadin gaskiya, ƴan ƙasan naka ma ka cutar da su, ka cinye kuɗin su, ka je ka yi gida a Dubai, ka yi gida a Morocco, ka yi gida a Egypt, ka yi gida a Saudiya, ka yi gida a America, a Ingila, kana da ba kuɗaɗe da kasa duk a waje. Waɗannan shugabannin su cewa America ne ba shi sa Fabio ya ce shi wane shi da zai iya magana akan America. Wa ma aksaruhum, da yawa haka suke shugaban, ba za su iya ba ne. Me za su iya cewa? Ba zai iya faɗa da turawan yamma a Najeriya. Kawai ka bi Allah, ka yi addu'a, ka jira duk abin da za su yi za su yi, ba wanda ya isa ya hana su. Kawai kai dai a matsayin kanka talaka da baka da ko sisi, ba gida gare ka ba, ba za a ce kuɗinka na kaza ba, kawai ka bi Allah ka jira, in an harbo bom ka yi shahada, shikenan kawai. To sai me? Sai me? Kawai ka yi addu'a kai shikenan, ka gyara kanka, ka jira ya za a yi. Amma in kana karanta tsarin addini da tsarin ƙasashe da yadda suke bi, ai za ka ga cewa mu ba mu shirya ba ne ba. La shugabanninmu, la malamanmu, la masu kuɗinmu, ba da talaka, ba wanda ya shirya. Mu muka shirya? Ba abin da muke, abin da muke mun dai ta ruɗu. Ma kai ka je ka tambayi ƙasashen duniya inda suka tura, ka je ka tambayi PAS na Malaysia matakin da suka kai, ya suka bi, ya suka tanadi kansu. Ka je ka tambayi su Gannushi a Tunisia matakin da suka bi, kisan da aka musu da ɗaurinsu da aka yi, ina suka kai. Suna yi dan Allah da tsari da menene da menene da komai da komai, ko ba mu da irin wannan tsarin. Ba wanda in kuɗi suka gitta ba za ka saya ba. A ci kashi 99.9 namu duk za ka sayi mu da kuɗi. 99.9. Da haka kawai ba abin da ya rage mana, kullum abin da nake cewa ka ɗabbaka addini a kanka, kai me kake? Me kake? Addinin nan kuma ba da baki ba. Maganganunka, ayyukanka, amanarka, gaskiyarka, ka ƙauracewa haram, ka yi menene, duk ka tabbatar da wannan. Ka tabbatar da tauhidi mai kyau, ka tabbatar da ibada mai kyau, ka tabbatar da mu'amalat masu kyau. Wannan shine addini. Kana da tunanin cewa baka zalunci wani ba, baka cuci wani ba. A yau ka mutu gaban Allah, ba za a ce ga kuɗin suwana da ka cinye ba. Ba haƙƙin suwana ga ba, ba za a ce ga haƙƙin wane ba. Ko ba ka da ko sisi a duniya, da kyar kake cin abinci, in dai ba haƙƙin wani da ka ci, ka gode wa Allah. Kai daman ba a nuna ma ba taskan ma ba da naka kwasa ba ka ganta ba. Allah ya taimake ka. Duk harkar ka da kake ta yi, kai rigimar ka kawai da masara da wake da shinkafa. To ita rigima da ita kakka ce, kawai ka gyara ɗabi'unka, maganganunka, halayenka, hassada, ƙiyayya, rashin gaskiya, surutu da baki da yi da mutane, duk ka daina. Dan bakinka zai iya zuwa ka kasance wanda suka ci biliyan, ku kasance tare da su, saboda duk kai ka ci naman mutane da bakinka, ka zagi na zagi, ka yi wawa ne, shi kuma ya ci kuɗin jama'a, ya more a duniya, ya ma 1-0. Shi gara shi da ya sata ya ji daɗi, kai ko bala'in da ka ɗebo kawai ga talauci, ga yi da mutane da zagin mutane. Haram ɗin da kake ci kawai ta naira 2,000 ce 3,000, saboda asara ita kake ta ci.
Ka gama cin haram ɗinka ta 100,000 zuwa ƙasa, ka je ka kasance tare da wanda suka ci tiriliyan miliyan, duk ɓarayi ne sunan ku. To ka ji ka cewa Allah ne. A irin wannan yanayin, babban abin da muke kai shine mai gyara aƙidanmu, gyara mu'amalanmu, gyara ibadanmu, sai ka mutu salin alin. Wal hadisu fi sahih al-Bukhari, hadisi a cikin sahih al-Bukhari, min hadisi Aisha radiyallahu anha, hadisin na Aisha, Allah shi yarda da ita, fi babi hijratin Nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi ila al-Madina, a babin da Imam al-Bukhari ya ruwaito na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa zuwa Madina. Qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha tace, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni uritu dara hijratikum, an nuna mun inda za ku yi hijira a mafarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda mafarkin annabawa juzu'i ne daga cikin juzu'in wahayi, gaskiya ne. Yace an nuna mun inda za ku hijira, zata nakhlin baina labataini, ma'abuta damino ne, shukar damino garin, kuma garin an gina shi unguwa ce guda biyu, wa huma harratani, unguwa guda biyu ya gina, ɗaya masu duwar wasu wanda suke baƙaƙe, ɗaya kuma garin a gefe. To haka unguyoyi ne guda biyu, kuma ga dabinnai a cikin Madina, a cikin garin. Fa hajara man hajara qibala al-Madina, wanda za su yi hijira suka yi hijira suka tafi Madina. Wa raja'a ila al-Madina ba'du man kana hajara ila ardil Habasha, wanda suka tafi Habasha na farko ɗin nan da suka fara yin hijira daga Habasha kuma suka nufi Madina, tunda an samu gari wanda yake kusa da Makka kuma a cikin jaziratul Arab ya zama garin musulunci. Wata jahaza Abubakar qibala al-Madina, sayyidina Abubakar shi ma ya tanadi zai nufi Madina. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa sayyidina Abubakar, ala rislika, kaɗan saurara, fa inni arju an yu'dhana li, ina fata ni ma za a mun izini. Faqala Abubakar, sayyidina Abubakar ya ce, wa hal tarju zalika bi abi anta, shin kana fatan za a ma izini kai ma ka hijira, babana fansa ne a gare ka ya Rasulullah? Qala na'am, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i. Fa habasa Abubakar nafsahu, sai sayyidina Abubakar ya riƙe kansa bai tafi, bai yi hijira ba. Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana jiran manzo sallallahu alaihi wasallam, liyashabahu, domin ya abokance shi su tafi. Wa ala farahilataini, sayyidina Abubakar ya kiwata raƙuma biyu wanda za su ɗauke su, kana ta indahu, wanda yake tare, wanda suke wajensa, waraqas samuri wa huwa al-khabtu, a nan ya ba su wata ganyen wata bishiya wanda take sa abin hawa ya yi ƙarfi, wanda ake doddoko su a wannan samur ɗin ganyen a kaɗo su rinƙa ci. Arba'ata ashhur, sadda ya kiwaci wannan ababen hawan har tsawon wata 4. Kaga sayyidina Abubakar ya tanadi waɗannan hawan tsawon wata 4. Wannan zai nuna ma wanda ba dan lokaci ya kusa da mun shiga hadisin Nana Aisha wanda ta faɗi tafasilil hijira, amma idan muka shiga ko rabi ba za mu yi ba, lokaci zai yi. Amma abinda za mu lura a nan gun shine a hijira kaɗai, banda duk wani abu na aiki ma, zaka gane daurin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a musulunci, matsayinsa da girmansa da gudunmuwar da ya baya a hijira kawai. Domin gabaki ɗaya hijira ta ƙare a gidan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yanzu dai na farko mun ji shi ya tanadi abin da za a hau da abinci da duk wani abu da ka sani shi ya tanada. Shi yasa sayyidina manzala sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da shi saboda gudunmuwar da zai bayar. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani dukiyar da ta amfane ni a duniya a isar da saƙon Allah irin dukiyar sayyidina Abubakar. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam ya bugi ƙirji ya ce duk wanda ya mun wani abu na biya shi banda sayyidina Abubakar, saboda abubuwan da ya yi. To wannan fa tun daga ranar da aka ce an aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, a ranar Da ya zo ya fara haɗuwa da mutum na farko a duniya shine Sayyidina Abubakar, ya faɗa mishi, ya yi imani da shi, kuma kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farga har ya kawo zarata wanda mutum shida wanda duk aka yi musu albishir da aljanna, su Sa'ad bin Abi Waqqas, su Abdurrahman bin Auf, su Talha bin Ubaidillah, su Usman bin Affan, duk waɗannan su Zubair bin Al-Awwam, duk wasu zarata da suka taimaki musulunci shi ya je ya isar da musuluncin ya shigo da su. A nan za ka gane girman ma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da ƙaramin su barantana ma irin su sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda duk lokacin da ka zo kana faɗa da sayyidina Abubakar kamar kana faɗa ne da manzo Allah sallallahu alaihi, kai kana faɗa da musulunci gabaki ɗaya. Kuma ka rasa wani irin tunani ne, meye naka a yau? Kai ba ku haɗa zamani ba, kai ba ku haɗa lokaci ba. Duk wanda in aka ce ma mutum ma abokin mahaifinka ne ma ya kake ji? To barantana wannan a ce abokin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a ce ma kuma sirikinsa ne ya aura mai yarsa, a ce kuma tare su biyu Allah ya zaɓa su yi, kowa ya tafi Madina da kanshi ya gane mishi hanya, kowa ya gano hanyar da zai hijira, amma shi aka ce tsaya kai da wannan ku tafi. Duk wannan wai ka ce mutumin banza ne, wa kake zagi? Ai Allah da manzansa kake zagi. Su rasa wanda za su zaɓa manzo Allah duk ai wannan gwagwarmayar wai sai mutumin banza. Ka san ai hasha lillahi, hankali ma ba zai iya ɗaukar wannan abun ba. Wallahi wani abun ma sai kaga common sense, hankali ma ɗan ka daina ma nassoshi da ayoyi, a hankalce ma ko abu ɗaya aka ce wannan abokin manzo ne sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka risina mishi. To amma kuma tunda Allah madaukakin sarki shine mai shiryarwa, duk yanda hujja ta zama ƙarara, duk yanda dalili ya zama ƙarara, duk yanda hankali zai bayyana abu, in Allah ya toshewa mutum basira dole ka gan shi toshashe. Sai dai ka mishi addu'a Allah shiryar da su. Amma duk yanda mutum ka ga shi yana son addini, yana ƙoƙarin ɗabbaka shari'ar musulunci, yana ƙoƙarin ma a kafa shari'ar musulunci, yana ƙoƙarin ma a yi jihadi, yana ƙoƙarin shi musulunci musulunci, amma ko ga shedan ya biyo ma baya kuma ya sanya a ta wannan ɓangaren kuma yana zagin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan abun tausayi ne. Menene naka? Kai abin da yake gabanka, ka bi addini, ka yi abin da Allah ya ce, ka bi Allah, shikenan kai ma ya ƙarshen ka yake, ka mutu salin alin ka samu ga Allah. In ka je waɗanda suka mutu ma a ƙarnin baya ma ba ƙarnin farko ba, wanda suka mutu nan da shekara 100 ma su Shehu ɗan Fodiyo ma ba za a tambaye ka ba wai me suka yi. Kai kawai abin da za a tambaye ka me kai, amma kawai ka ɗauki kanka gabaki ɗaya kai ba kai komai ba, ka jefa kanka can ƙarnin farko. Waɗanda suka zauna da manzo sallallahu alaihi wasallam, wai a nan kai kake ta abu addininka, a nan zagin waɗannan shine addininka. Ka rinka rayuwa akan wasu tarihin da ya wuce. Allah madaukakin sarki ya sa ba a halicce ka ma ba a lokacin, sai bayan wajen shekara 1000 da wani abu da shuɗewar wannan, kuma ka yo tariya sai ka koma can. Kaga babban ɓata ne. Haka mai wannan tausayinsa za ka ji, ka yi ma addu'a Allah shiryar da shi, domin abin tausayi ne. Tun ya gama addininsa, ya gama san addininsa, amma a ɗora shi a zagin wa'yansu bayan Allah. Ina amfanin zagi? Ina amfanin tsinewa wani? Ko kafiri ko fir'auna yanzu muka tare muka yi ta zagi, to me za mu ƙaru da shi? Kafiri yanzu dai mu ɗauki su Abu Jahal mu yi ta tsinewa, in za mu yi sallah sai mun zage shi, to me muka yi? In ban da ɓata lokacin banza.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki tun lokacin a Ƙur'ani in ya gama labarin annabawa gabaki ɗaya, ya ɗauko tun daga wa izibtala yake labarin Annabi Ibrahim har ya zo ya wasaina wa fiha Ibrahimu banihi har Yaqubu banihi, ya je ta yi sai ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'alunna amma kuntum ta'malun. Yace tilka ummatun, waɗancan wasu al'umma ne, sai ce qad khalat, sun shuɗe, laha ma kasabat, abin da suka aikata nasu ne, wala kuma kasabtum, ku kuma abin da kuka aikata naku ne. Sai an tambaye ku abin da kuka aikata, ba abin da suka aikata ba. To me naka? Tilka ummatun qad khalat. Allah ya ɗora ka, Allah ya baka. Kuma Ubangiji madaukakin sarki da ya kawo maganar muhajirin, ya kawo maganar ansar, sai ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su, sai faɗi siffar da za ka yi musu, ya ƙuluna rabbana ighfir lana dhunubana wa ikhwanina alladhina sabaquna lil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah sai ya nuna ma a Qur'ani ga wanda suka zo bayan su ga abin da suke cewa, kar ka sa mana wani gilli ga waɗanda suka shuɗe, ka gafarta mana da ƴan uwanmu. Shikenan fa, wannan shine duties ɗin da Allah, aikin da Allah ya ɗora ka a kai, amma ka ƙi. Ka zo kullum kai jaridar ka zagin al'umma. Allah ya ganar da su. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ƙara mana fahimtar addini. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imaninmu. Allah ka ba musulmin duniya sa'a. Allah ka taimaki musulmi. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka karya Amerika da Turawan yamma. Allah ka dawo da ƙarfin tafiyar da duniya ga hannun musulmi. Allah madaukakin sarki ka karfafe mu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawarka. Ya Allah, duk wanda yake so ya fitinar da mu, ya sa mu cikin masifa, Allah ka san shi, Allah ka mana maganin sa. Allah, duk wanda yake so ya sa mu cikin rikici, Allah ka san shi, Allah ka sa mu ka mana maganin sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am. Na'am. Eh.